Ya sa bakin shi, ya sa ƙarhin shi, kuma wagga magana ya yi ƙoƙarin watsa ta duk inda ya kamata, har ta je inda ya kamata. Wallahi tallahi babu komi a cikinmu, sai dai muna son al'ummanmu kuma muna son yaranmu. Dan mun yi umarni akan hana wani mugun aiki ga yara ko ga ƙasa ko kuma ga gari, bai nuna akan cewa ko ba mu son mutane ko kuma muna son fitina, ba haka ba ne. Yadda mutane suke fassara mu, suke mana mummunan zato a cikin tahiya, mu ba haka ba muke. Muna kishin ƙasanmu, muna kishin yaranmu da lattijawanmu da kominmu. Duk abin da zai kawo ya rikita mana tarbiyya kuma ya rikita mana tafiya, wannan abin ba mu san shi. Saboda haka za mu yi magana a kan shi. Wa'anda suke da iko akan hanawa sai su hana. In an je in ya hannu shine ake buƙata. In kuma abin ya yi ƙarfinsu, da wanda ya nema ya hana, da wanda ya ƙi abin, da wanda bai kawo gudunmuwa ba, wannan duka za su kuɓuta wurin Allah. Manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, zalika ad'afu al-iman. Ina fata an gane. Abinda za ni magana akan shi shine, a nan cikin wannan gari namu akwai yara 'yan lakwal sun shirya wata soirée da za su yi ranar Subdu a Metz. Soirée ce za su yi tsakanin su 'yan lakwal a Metz. To gaskiya a mahanga ta wurin lakwal wurin tarbiyya ne, kuma duba akan cewa ƙasa ce ta musulmai, bai dace ba a ce wannan abu ya faru. Me yasa? Akwai wani babban shaiɗani wanda yake zawar shi alama ce ta ƙarshen duniya, wani ana ce mishi Baltaza. Baltaza wannan kowa ya riga ya ga aikin da ya yi. Shine mutumin da a ma'aikatar shi ya nemi mace 400, mace 400 da matar shugaba da ma'aikatan shi da wane ne. Yanzu a cikin TikTok da Facebook shine ake ta zance. Musulmai da yawa suna nan sun ruɗu da shi wannan mutumin. Mata babu kumiya suna ta faɗin abin da suka ga dama, kuma za ka ji mace har tana "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wannan ya nuna mana ba mu san addininmu ba, kuma ba mu san abin da muke yi ba. To wannan Baltaza kin shine aka rubuta za a yi wata soirée Baltaza, haka yaran suka rubuta. Soirée Baltaza za a yi shi a ina? Ranar Samedi a Metz. Sun kiri duk ɗan lakwal na wannan gari, public da privé, aka ce a gama a can. Tabbas wannan haɗuwa sharri ce ba ƙarama ba. Tabbas aikata wannan abu da sunan wannan mutumin fasiki, mujrimi, wanda yake tun wancan lokaci ma ba a samu mutumin da a tarihi ma ka ji an ce mutum ya nemi mace 400. Shine yaran ga 'yan lakwal, 'yan makaranta masu tarbiyya suka ɗauka suka sa foton shi da foton mace, suka ce shine za su yi, za a yi, ba a san meye za a yi ba a can. To wannan kuka ne ga shugabanni, wajibi ne wannan abu su hana shi. Wajibi ne wannan abin su hana shi. Saboda ba alheri ba ne a ƙasashenmu. Saboda ba wani ci gaba ne ba a ƙasashenmu. Mu yanzu mutane da ka zo ka hana wani mugun aiki ko wani abu, sai a ce kana so ka kawo wani tashin hankali ko wani fitina, ko ba haka ba ne? Akwai waɗanda suke aikata abubuwa ƙarara wanda masu muni ne, ba a musu illa ba a cikin rayuwa. Amma mu yanzu daga mun buɗe baki mu magana mun ce ka a yi wani abu saɓon Allah, dalilin shi ne har ake mana wani hukunci wanda yake na rashin adalci, na cin zalunci, wanda yake ba yahewa ba muka yi. A ba mu yahe ba wallahi. Sai an je lahira, Ubangiji Allah, muna nan muna jira mu ga meye sakamakon da zai yi akan wannan al'amari. Masu aikata irin wannan su ne kamata a ma hukunci. Ɓanna ƙarara ga ta nan ta fasikanci a cikin mi, a cikin gari. Ina 'yan observation religieux? Kaga su Wannan abu bai sha musu kai ba. A sha giya, a yi komi, a yi fasikanci, a duk wannan bai tada musu hankali ba. Sai malami wanda zai zo yi magana akan mi, akan wani abu wanda addini bai ba shi goyon baya, to su ne wannan za su zo su rubuta sharri a kanka. Kaga wannan abubuwa dukkansu ba mu mun faɗe shi ne ba wai don wani abu ba, kawai mu duk wanda yake da iko a kan shi ya hana wannan abu, wanda kuma baya da iko ka gan shi gashi nan. Wannan shine Baltazar, wannan shine foton, gashi nan abin da suka laka. Ka gan shi, wannan abu shine